Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
عليه وسلم بقوله.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da mu da faɗa ta sa.
من كان ذا دول فليتزوج.
Annabi ya ce in dai da ɗauli, shine daula da ka jana faɗa, in dai da ɗan wani abu a hannunka da maiko maiko, Annabi ya ce ka yi aure inda wani abu a hannunka fa. Ba ka je ka dinga cewa a baka sadaki ba, sai in kana da shi. Kar ka je ka zame wa mutane nauyi, suna ƙoƙarin abin da za su ci, kai kuma kana cewa dole sai an nema ma sadaki. Dole ne auren? Sai kana da hin ji Annabi. In kana da yi kai aure, in baka da yi ka daina dora mutane nauyi. Haka Annabi ya faɗa.
فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج.
Fa innahu, yin aure din, aghaddu lil basar, yana rantsa idanu, wa ahsanu lil farji, kuma yana kyautata ga mutum farjinsa.
حتى لم يره العلماء مما يقدح في الزهد.
Har ma malamai suna gani, malamai ba sa gani na wani abu da zai kawo suka daga gudun duniya.
قال سهل بن عبد الله: قد حببنا إلى سيد المرسلين، فكيف يزهد فيهن؟
To Malam Sale dan Abdullahi ya ce kai, ya ce ina mamakin jama'a. Qad hubbibna ila sayyidil mursalina, Allah yana so Annabi yayi aure, Allah yana son manzon Allah yayi ta aure. To ya mutane kuku ce ba za ku yi aure ba, kyama kuke? In kun ce kuma tsoron Allah ne, to Annabi yayi aure. Ai kurin ka yi abin da Annabi yayi, ka bar abin da Annabi ya bari. Eh, kar ka ce ni ba zan yi aure ba, to Annabi yayi. Kai gudun duniya za ka nuna ko me, in ji Sahalu. Ka ji dalili kenan.
ونحوه لابن عيينة.
Ibn Uyaynata ma ya ce me yasa ba za ku yi aure ba ne? Ba ku ga shugaban manzo ya fi kowa mata? Ku yi mana, tunda Annabi yayi ai. Eh, haka ya faɗa.
وقد كان زهاد الصحابة رضي الله عنهم كثير الزوجات والسراري كثير النكاح.
To kaji, ya kasance ku duba masu tsoron Allah sahaban Annabi, kamar Sayyidina Ali, shi mai zuhudu ne, mai gudun duniya, kasirin zaujati, kamar Sayyidina Hassan ɗansa, kamar Ibn Umaru, sun fi kowa yawan mata. Dan Sayyidina Ali, ran da Ummina Fadima ta rasu, ta bai kai sati ba ma ya aure bayan ‘yar manzan Allah. In yayi huɗu, in kuma haka nan kwana kaɗan yayi huɗu, ba da daɗewa, yayi da yawa. Daga nan dai bai zauna ba mace huɗu a gabansa ba. Sayyidina Hassan ɗan gidan Sayyidina Ali kwan kun duba Albidaya wan Nihaya. In yayi rufka ya auri huɗu, ya bari kuma kwana kaɗan rufka zai yi aure huɗu. Sai da Sayyidina Ali ya magiya ya ce a birnin Bagadaza kar kowa ya yi wa Sayyidina Hassan ɗana aure, kar ku ba shi ya. Sai da Sayyidina Ali ya yi hela ya ce dan Allah kar ku bai wa Hassan, a haƙura da ba Hassan mace huɗu ba zai aura lokaci ɗaya ba, za a yi wata biyu ba kuma a ya ce to yi kenan aka ɗan sallame sai ya ce to kuma huɗu, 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 aƙalla an ce ya auri mata sun kai 400. Sai da Sayyidina Ali ya magana. Mutanen birnin suka ce wallahi in duk matan garin nan zai aura mu kuma sai mun bashi. Su kuma mutanen suka ce mu ma sake da jinin Annabi, Allah Allah yake daga ya auren wata ya saka nan da nan za a baya huɗu, so ake jinin Annabi ya ratsa ƴaƴanka. Suka ce mu ya aura gobe ma ya saka, daɗi muke ji. In aka aura masa hudun suka yi kaman wata aka sake su sai murna. Diran da Sayyidina Hassan ya saka murna za a zo a yi Hassan ya aure ƴaƴanku, to Allah ya sa mu ma ya aure na. In an saka kai kuma murna za a yi maka. Kuma zai duba rufka, kun san rufka? In an ce rufka manga sun sani, akwai da muna yin wani abin nan na izga katu. In aka nemi haɗi to sai ka sa lilo, sai ka nemi izgar saniya, sai ka tufka, sannan sai ka ɗan kekkewaye haka. To in tsuntsaye suka zo cin hatsin nan a lokaci ɗaya, wannan izgar nakan ya kawo biyu, sai a ce rufka rata kana. Sai ka kabare biyu lokaci ɗaya, wannan abin Tarkon naka ya kama. To in ya ta lokaci ɗaya kurin huɗu zai aura. In ya saka ya auri huɗu, aƙalla fa ya auri mace 400. Kuma duk tsoron Allahnka a duniya, Sayyidina Hassan ɗan gidan Annabi Muhammadu ya fi ka. Sayyidina Ali ma aƙalla dai an ce ya aura ya kai 40, amma za ku duba sharhin nan duk za ku gani. Za mu gani a sharhin, dan dai saboda yanayi ne na lokaci. Za mu gani a sharhin za su faɗa. Kasiri ne kai. Suna da yawan auratayya. To ya aka yi? Mu je ga Sayyidina Ali, gashi za a faɗa. Na'am.
Na'am, wasarari.
Da kuma yawan sadaka.
Na'am, kasirin nikahi.
Su masu tsoron Allah nan a sahabban Annabi, wallahi sun fi kowa yawan aure.
Wa hukiya fi zalika an Ali wal Hasan wa Ibn Umar wa ghayrihim ghayru shay'in.
To, wa hukiya zalika an Ali ibn Abi Talib, ku duba sharhi. Annahu naka ba'da wafati Fadimatu radiyallahu anha bi sab'a layali. Kaga bayan ummina Fadima ta yi wafati da kwana 7 Sayyidina Ali ya aure. Fa kana li Ali arba'a niswat. Sayyidina Ali fa yana da matansa huɗu. Wa tisa ahira walidatan, da baiwa sadaka, ko a ce ma baiwa, ko a ce maka kwarkwara. Sayyidina Ali yana da 17. Gaira man matana, banda wanda suka rasu, au dalakana, ko banda wanda ya sake su, da haka ya koma ga Allah. Banda wanda ya saka ko kuma banda wanda suka rasu. To ya bar duniya yana da mata huɗu da sadaka kaman 17. Wal Hasan da ka faɗa, to ka duba sharhinsa, Hasan bin Aliyu. Wa ana Hasan zahiru annahu ibn Aliyu karamallahu wajahu. Wa ya tami da Hasan, masu malaman suna ɗauka Hasan Basari, to amma dai Sayyidina Hasan ake nufi. To bai kawo nan Sayyidina Hasan ɗin a nan ba. Wa Ibn Umar da Ibn Umar, ina ga a gaba zai kawo su, wa gairihim da waninsu. An gairi shayin ga wani, amma ga ya kawo nan Sayyidina Hasan ɗin yawa ga hinan. An gairi shayin kasirin. Fa kana Hasan bin Ali ashaddun nasi hubban lin nisa, shi Sayyidina Hasan mai yawan aure ne. Kila wani kaulin dai innahu arka sitru miyata yahuratan, an tabbatar ya saki labule ya auri 'ya'ya mata 200. Sayyidina Hasan dan gidan Sayyidina Ali, aƙalla wannan ya ce mace ya saki labule ya ce yau Sayyidina Hasan ango, gobe ango, kai ana ga aƙalla sai da ya auri mace 200. Li'annahu kana mudalqa, dan daga ya aura ba zai daɗe ba zai saka. Wa kana rubbama aqada ala arba'a fi aqdin wahidin, rana ɗaya ma zai ɗaura aure da mata huɗu rufka. Ai na gaya muku huɗu. Wannan ma kadama bintu Sa'id ibn Musayyib, yayin da ya nemi yar Sa'id ɗan Musayyibi al-Fazari, wa kadaba ha aku Husaini, Sayyidina Husaini ya ce, Husaini, ka je ka nema min yar gidan Sa'id ɗan Musayyibi. Sayyidina Hassan ne ya tura Sayyidina Husaini ya nema masa yar Sa'id ibn Musayyib. Kun ji ko? Wa ibn ammiha, da ɗan amminsa Abdullahi ibn Jafar. Shawara Aliyu, shine aka ba Sayyidina Ali shawara. Aka ce Sayyidina Ali, ga Hassan yana son ɗan amminsa Abdullahi ɗan Jafar. Kuma Sayyidina Hassan yana son yar Sa'id ibn Musayyibi, me bayanin ka tunda ɗanka ne? Wato ɗan amminsa yana so, wato magana ne ɗaya, yar gidan Sa'id ibn Musayyibi ɗin. Shi Sayyidina Ali yana so, kuma ɗan amminsa Abdullahi ibn Jafar yana so. To shine aka zo aka nemi shawara wa za a aurawa. Faƙala Ali, Sayyidina Ali ya ce, amma Hassan fa mudalaƙan. To shi dai Hassan mai yawan saki ne kusan da wannan. Shi kuma Sayyidina Husaini shadidul kalaki, ya ce yana da tsananin halatta. Walakin to inda za a aura ba ɗana Hassan ko Husaini za ku aura ba, walakin alaika bi Ibn Jafar. Ku aura wa ɗan amminsa, ɗan Abdullahi ɗan Jafar, kar ku aura Hassan, kar ku aura Husaini. Ku aura wa ɗan ammi Husaini ɗin. To kaga a nan adalci ne. Kuma hakan daidai ne. Yanzu da Allah da nawa zan tambaye ka a ce, wane, ɗanka yana neman aure ne ka gaya min. ‘Ya'yana biyu suna neman yarinya da kuma ɗan ɗan uwana, kaga na ce a aura ɗan ɗan uwana, ai ya fi kyau. Ai ba son kai. To kaji Sayyidina Ali, wannan adalci ne zalla. Na'am.
وقد كره غير واحد أن يلقى الله عزبا.
Wa qad kariha gaira wahidin. Malamai da yawa dai sun ce gaskiya mutum ya yi ƙoƙari dai kafin ya je gurin Allah, kar mutum ya je gaban Allah gwauro.
Ka yi ƙoƙari dai da matarka ka je gaban Allah ya fi. Wasu ce dai makaruhi ne, amma babu laifi, Allah ya kaddara haka, amma dai da matan ya fi dai. Na'am.
فإن قيل كيف يكون النكاح وكثرته من الفرائل؟
To alƙali ya ce in dai yawan aure yana da daraja yadda kuka faɗa, in ji alƙali. Aure yana da daraja kuma da yawan matan. Wa kasratun min alfara'il, yana da falala da yawa. To ya alƙali ya ce?
وهذا يحيى بن زكريا عليه السلام قد أثنى الله تعالى عليه أنه كان حصورا.
Sai alƙali ya ce to ga annabi Yahaya dai, dan gidan annabi Zakariya, yi Allah ya yabe shi akan rahin auren, wai yaya haka kuma? Sayyidan wa hasura. Sha annabi Yahaya har ya bar duniya bai yi aure ba, har ya bar duniya. In dai aure yana da daraja, an ji alƙali ya ce yanzu annabin Allah, annabi Yahaya, wanda tun yana ɗan shekara 3 aka ce ya Yahaya kuzul kitaba bi kuwa wata yana wani hukuma sabiya, gahe annabi ne, mursali ne, kuma tun yana yaro Allah ya bayi littafi, har ya bar duniya bai da aure. Anya auren nan, an ji alƙali, in dai yana da daraja, yanzu wannan annabi Yahaya yanzu ba zai yi aure ba? Ya ce to a dubi wannan ɓangaren kuma dai a gani. Eh, to ya aka yi?
فكيف يثني الله عليه بالعجز أما تعده فريلا؟
In dai aure yana da daraja, ya aka yi Allah ya yabi annabi Yahaya da rahin auren? Shi a rahin auren aka yabe shi, a rahin auren aka yabe shi, in dai aure yana da daraja.
وهذا عيسى بن مريم عليه السلام تبتل من النساء.
Alƙali ya ce dai a duk wannan ɓangaren fa ga annabi Isa ɗan na Maryamu, har ya bar duniya bai aure ba. Yanzu jama'a, he aure yana da daraja, annabi Isa zai ƙi? Annabi ne, mursali ne, ulul azamu ne, babu auren nan a tare da shi, kuma Allah ya yabe shi. To kuma abin kaga anan akwai rikitarwa. Annabi Yahaya bai aure ba, annabi Isa bai ba. In auren nan yana da falala, in ji alƙali, yanzu wa'annan annabawan guda biyu a sa yin aure. To mu je gaba kaɗan, haka karatu yake.
ولو كان كما قدرته لنكها.
To a wala kana, in dai yadda aka faɗa da daraja, yadda aka kaddara, in dai aure yana da falala, kai da annabi Yahaya yayi, da Yahaya yayi, da annabi Isa wallahi da yayi auren nan, in ji alƙali. Jama'a, ku yi nazari akan wannan, ba su yi ba. To mangayinmu sun ce wani malami ne, a nan za mu kawo karin magana. Eh, wani malami ne aka je aka tambaye hilayya. Eh, zan faɗa da manganci. Malam la kam la tele ngala ronju mula tele ce arama sai na nam yana awde ngaro ni mula yana ngala ro zilla ya ce zana biya ayi manya ya karauce da biya kan gadi bi nam gazo ayi yayi layaro yoyi ya yana ah kan gadi bubuwa zai layaro yoyi ya yana kai ta aniro da yasa da kake ni a irin mu zai kiye ci tulu yana yana ya irin mu zai kiye ci tulu yana yana yoyi yana ti yoyi ba wasin da ta aniro da kake ni irin mu zai kiye ci tulu yana yana yoyi da yana. To kada kin gaira wajena jama'a. Aka ce wani malami ya katar da shi, aka ja laga ta malam ragona ne gayi ya isa layya, kuma suna karau kahin yayi jini da jini a kawon argata malam, yanzu ragon nan a yi layya da hi? Sai ce a rago ƙaho yana jini a yi layya da hi ne? Ya ce hi kenan, dama niya na kai zan sadakarwa. Ya yi hiru ya ce to ai ilimi ɗin in ya sa zai fitar. Ya ce zai yi. Ya ce da ka ce ba ya yi kuma ka ce zai yi. Ya ce to ai ilimi ɗin yakan sa ya fitar, ai sai ya sa wani abu kuma ya fitar. To yanzu dai ga an ce aure da lada, kuma yanzu nan an zo an ce anya inda lada wa'annan annaba ba sa yi ba. To mu je.
فاعلم أن ثناء الله تعالى على يحيى بأنه حصور ليس كما قال بعضهم.
To fa'alam, ka ana sani ya kai dan uwa, Ana sana Allah ta'ala, kaga yaban da Allah yayi ala Yahaya, ga Yahaya, annabi Yahaya alaihi salam, bi annahu hasuran, da Allah ya ce hiya hasura mai katangage, laysa kama qala ba'ruhum, ba kamar yadda kuke nufi ba ne. Na'am, innahu
إنه كان أيوبا أو لا ذكر له، بل قد أنكر هذا حذاق المفسرين ونقاد العلماء.
To ba wai kamar yadda ake nufin hayuba ba ne. Eh, ba hayuba ba ne, Allah ne da ya cire masa sha'awar a zuciyarsa asali ma.
وقالوا هذه نقيصة وعيب ولا يليق بالأنبياء عليهم السلام.
Kaga idan annabi Yahaya bai aure ba, in kana tunanin wani abu ne yasa bai yi ba, to tawaya ne ga annabawa. Annaba ba a so a danganta musu tawaya. Eh, ba a so a danganta musu tawaya. Eh, in ka dangana annabi tawaya zai dawo kanka.
وإنما معناه أنه معصوم من الذنوب أي لا يأتيها.
Eh, abin da yake nufi da hasura, shi annabi Yahaya ma'asumi ne, kiyaye ne ga aikata laifi, ba zai ma aikata ba, haka ake nufi.
كأنه حسر عنها.
Ka ce kaman Allah ne ya tsare shi da ita.
وقيل مانعا نفسه من الشهوات.
Wani kaulin an ce annabi Yahaya ya hana kansa ne ga sha'awa.
وقيل ليست له شهوة في النساء.
Asali ma annabi Yahaya, malamai dai sun ce ba yi da ma sha'awan matan, ba yi da ma sha'awa, da yana da sha'awa da yayi sha'awan ne ma Allah ya cire masa.
فقد بان لك من هذا أن عدم القدرة على النكاح نقص.
To idan ka faɗa haka, to kaga zai bayyana a gare ka, kaga rashin ikon yin aure to zai zama tawaya, tawaya ko ba dangana wa annabawa.
وإنما الفضل في كونها موجودة ثم قمعها.
Duk wanda ya zamanto shi baya da sha'awar matar, shi yasa bai yi ba, to tawaya ne. Inda daraja yake zama kana da sha'awa ka ƙi, to ka karya sha'awar taka, to a nan yabo ɗin yake.
إما بمجاهدة كعيسى عليه السلام.
Imma bi mujahadati, ko kuma mutum ya dinga horar da ran nasa, ka horar da rai shine horar da rai, kama annabi Isa alayhi salatu wassalam.
أو بكفاية من الله تعالى كيحيى عليه السلام.
Kuma kaman isuwa daga Allah, Allah ya ga dama shi kenan sai ya cire maka sha'awar ma, kama Allah yadda yawa annabi Yahaya.
فضيلة زائدة لكونها مشتغلة في كثير من الأوقات.
Domin aure din ma yana da falala, to amma kasancewansa wani yayin za a iya shagala da yawa fil awqati, a wasu lokacin hadatin, saboda kar ya sare da wani abu na duniya.
نعم، ثم هي في حق من أقدر عليها وملكها.
Shi dai aure yana nan a haƙƙin wanda yake da ikon yayi auren, kuma wanda ya auri matar zai yi adalci.
وقام بالواجب فيها.
Mutum kuma ya tsaya da kula da haƙƙin auratayyan. In kai aure ka je gun malamai ka tambaya, me ya haƙƙin iyalina a wuyana, menene haƙƙina a wuyan iyalina? Ka san wannan. Ba a kurin za a yi aure kara zube a zauna ba, kowa ya san wajibi a kansa. Shine tun lokacin da za ka yi auren za a gaya ma haƙƙinta, ga waliyin mace, ga waliyin namiji. Ana ga wata malam, ina waliyin namiji? Ga hinan yanzu. Ina waliyin mace? Ga hinan. Sai a zuwa zauna, to me bayaninka? Eh, wane ina son ‘yar wajen wance, ni ne waliyinsa, aka naɗa ni na zo na zama na'ibi, ni ne wali, ina barin ‘yan wajen wance. Kai wali ba? Eh, to ni ma ‘yar uban ya danka min tana hannuna. To ai algata malam, a gaya masa sharaɗin aure. Idan ka aura ka yadda za ka ɗau nauyi na ci da sha daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka? Ya ce e, na yi. Ka ɗau alkawari? Na ɗau alkawari. Za ka gaya mijin ya ce da ya je shayar da yi? Wali ya ce Allah da na ɗau alkawari zan sanar da miji da ci da sha daidai gwargwado. Za ka yi mata tufafi yadda Allah ya hore ba daidai gwargwado? Zan yi tufafi. Za ka koyar da ita addini abin da Allah ya hore ma? Zan koyar da ita. Za ka tsare ta? Zan tsare ta. To wannan abin amana ce ta Allah, na danka maka, ka je ka danka mijin, kai kuma ka taya ka gaya miji ka yadda da wannan sharaɗin. In bai yadda ba ka zo ka gaya masa. Shine dama in mijin baya kusa sai a samu uban mijin.
To ga sharaɗin da muka yi, in mun je ka gaya ɗanka, idan an je an gaya ɗan, ɗan ya gaya uban, kowa ya amince, to sannan ake ɗaukan amanan aure a bayar, sai a saurari wayannan abubuwa kuma zuwansu. To an yi wannan alkawari da kai, ka zo sai zagin iyayenta dare da rana, ci na kirki babu, sha na kirki babu, kuma alhali Allah ya hore maka, in ka samu abincin sai ka je ka sai sa ka tura riga, in ka samu haka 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 ake yi, sai ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka koyar da ita addini, ka tsare ta, to a lahira Allah zai tambaye ka. Shine Allah ya ce a san haƙƙin auren, shine mujibuha fiha. To in an za a kula da haƙƙinsa, to wannan babu laifi. Walam yashghulu an rabbi.
ولم يشغله عن ربه درجة علياء.
To kaga mutum bai shagala ba da wani abu ga barin lamarin ubangijinsa, to daraja ce kyakkyawa inda za a yi auren kuma a ci gaba da ibada.
وهي درجة نبينا صلى الله عليه وسلم الذي لم تشغله كثرتهن عن عبادة ربه.
To kaga auren daraja ne na wannan annabi namu, wanda auren bai shagaltar da yi ga bautan ubangiji ba.
بل زاده ذلك عبادة لتحسينهن وقيامه بحقوقهن واكتسابه لهن وهدايته إياهن.
Balbar magananka, za da hu zalika, shi auren ma yana karawa li ibadati li tahsini, domin a wajen ibada yana ƙara kyautata lada ai. Saboda idan kana da aure mai mace ɗaya, idan yayi nafila raka'a biyu, wanda ba yi da mace fa sai yayi 70 zai kai hilada. Haka hima mai mace biyu ya fi mai mace ɗaya ibada, haka mai mace uku ya fi mai mace biyu, haka mai mace huɗu ya fi mai mace uku. Hawan hawa ne. Kuma sannan in kai aure, abincin da za ka ba iyalanka ta ci a matsayin sadaka yake. Babu wani sadaka da ya fi mutum ya ciyar da iyalansa. Sadaka ne, ga ciyarwa ana baka ladan sadaka, sannan ga ibadanka ya ci gaba. To shi yasa auren mai auren ma ya fi saurin kusantan Allah, saboda ko ta ina ladan zuwa yake yi. Kun ji dalili kenan.
بل سرها أنها ليست من حظوظ دنياه هو.
Eh, bal bari magananka, saraha annaha an bayyana laysa min huzuzid duniya, ba wani rababuka ne na duniya ba.
وإن كانت من حظوظ دنيا غيره.
Ko da ma ya zama daga rabubukan duniya na waninsa.
وقال عليه السلام.
Dan shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa
حبب إلي من دنياكم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga abin da aka so min a wannan duniyar taku.
فدل أن حبه لما ذكر من النساء والطيب اللذين هما من أمر دنيا غيره.
To yana hiryar da mu annahu buhu lima da san abin da annabi ya ambato minan nisa'i na mata wa ɗiba da turare allazaini huma, domin wannan min amri umarni aka yi duniya gairihi na duniyar wurinsa. To a duniyar na ya ce banda aure da sa turare ma ce ba wani abu da zai kayatar da ni.
واستعماله لذلك ليس لدنياه.
Yana aikata su ne wai ba dan duniya ba, dan lada yake yi.
بل لآخرته للفوائد التي ذكرناها.
To saboda lahira, lil fawaidi ga fa'idodi allati zakarna wanda baka ambata muku fi tazawiji auratayya.
وللقاء الملائكة في الطيب.
Kuma duk mutumin da zai sa turare, mala'iku suna son kanshi, shi yasa ake sa turare, saboda annabi baya rabuwa da mala'iku dare da rana, yasa ake sa turaren.
ولأنه أيضا مما يهور على الجماع ويعون عليه ويحرك أسبابه.
To ba da banza ba, kuma wani yayin ma yakan motsa bisa ga kusanci ga iyalin, kuma yana taimakawa a gare shi turaren, kuma yana motsa dalilan kusanci ga iyalin.
وكان حبه لهاتين الكسلتين لأجل غيره.
Wani kaulin ma ya ce san wannan ɗin wai ba dan kansa ba ne, wannan ɗabi'a guda biyu ma saboda waninsa ne, ba dan kansa ba ne.
وقمع شهوته.
Ko kuma saboda karya sha'awarsa.
وكان حبه الحقيقي المختص بذاته.
Wa kana hubbuhu, kaga sansa da yake na haƙiƙa To almuktasu abu ne da yake bi zati ga kansa.
في مشاهدة جبروت مولاه ومناجاته.
Saboda halartan jabaruti maulahu, wato girman mahaliccinsa, wa munajatihi, da ganawa da mahaliccinsa.
ولذلك ميز بين الحبين وفصل بين الحالين.
To dalilin wannan yasa aka raba tsakanin wannan so guda biyu da wannan halayya guda biyu.
فقال: وجعلت قرة عيني في الصلاة.
Annabi ya ce to amma ni sanyawar idanuyata to tana nan a sallah, haka annabi ya faɗa.
فقد ساوى يحيى وعيسى في كفاية فتنتهن وزاد فريلة بالقيام بهن.
Kuma an daidaita annabi Yahaya da annabi Isa cikin Allah ne isar musu bai da fitintunuwan auren, Allah ne ɗauke musu wazada, wannan kuma wani falala ne da tsayuwa da su ɗin.
وكان صلى الله عليه وسلم ممن أقدر على القوة في هذا وأودي الكثير منه.
Kaga wanda yake da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ugudura Allah ya ba iko ala quwwati ga ƙarfin a cikin wannan lamari, kuma Allah ya bahi abu mai yawa a tare da hakan.
ولهذا أبيح له من عدد الهرائر ما لم يبح لغيره.
Dalilin wannan ne ma yasa Allah ya halatta wa annabin namu adadin ya auri ‘ya'ya mata da yawa wanda bai halatta waninsa ba.
وقد روينا عن أنس رضي الله عنه
An samu daga Anas yana cewa
أنه صلى الله عليه وسلم كان يدور على نسائه في الساعة من الليل والنهار وهن 11.
Anas yana cewa Allah ya ba wa shugaban namu dama yana kewayawa ga iyalansa a sa'a ɗaya na dare da kuma sa'a na wuni, kuma ga hinan alhali su 11 ne daidai.
قال أنس: وكنا نتحدث أنه عودي قرة 30 رجلا.
Eh, Anas ya ce muna zantarwa Musa habbai muna cewa Allah ya bashi ƙarfi na mazajen mutum 30.
خرجه النسائي.
Ai ina Nisa'i ya fito da hadisin.
وروي نحوه عن أبي رافع وعن داويس.
Kuma an fito da hadisin daga Abu Rafi'i da Dawisu ma ya faɗa.
أولي عليه السلام قرة 40 رجلا في الجماع.
Eh, Allah ya baiwa sai na Rasulullahi kuwata ne ba ƙurrata ba ne, kuwata. 40 rajulan, wato ƙarfin namiji 40 daga kusanci ga iyali.
ومثله عن صفوان بن سليم.
Shi ma Safwanu dan Sulaimi ya faɗa haka.
وقال سلمى مولاته: داف النبي صلى الله عليه وسلم ليلة على نسائه التسع وتدهر من كل واحدة قبل أن يأتي الأخرى.
To kaji Salma ta faɗa, maulatu barariyar manzon Allah. Ya ce ai shugaba yana kewaye a dare ɗaya, yana kewaye matayensa guda tara, kuma yana yin wanka tsakanin wancan zuwa wancan, daga ɗaya kafin ya kai ga ɗayan. Wa haza.
وقال: هذا أطيب وأدهر.
Kuma hakan shine mafi tsarki, kuma hakan shine mafi tsarkaka.
وقد قال سليمان عليه السلام: لا دوفن الليلة على 100 امرأة أو 99.
Annabi Sulaimanu dan gidan Annabi Dauda ya ce yayi rantsuwa ya ce a wannan dare zai iya kewaye matayensa guda 99 ko guda 100.
وإنه فعل ذلك.
Kuma Allah ya ba iko ya aikata haka nan.
قال ابن عباس: كان في زهر سليمان ماء 100 رجل.
Eh, Abdullahi dan Abbas ya ce to ai Annabi Sulaimanu insha Allah ya ba ya ƙarfin mutum 70 din.
100 رجل.
Eh, na mutum 100.
وكان له 300 امرأة و300 سرية.
Dan yana da mataye ‘ya'ya 300, yana da sadaka 300.
وهكا النقاش وغيره.
Malam na ƙayi ya kaito wannan.
نعم، 700 امرأة و300 سرية.
Ya ce yana da mata 700, yana da sadaka 300.
وقد كان لداود عليه السلام على زهده وأكله من عمل يده 99 امرأة.
Shi Annabi Dauda mahaifin Annabi Sulaimana gayi mai gudun duniya ne daga cikin annabawan Allah, Allah ya ba shi zabura.
A duk da haka yana da matansa 99, duk da ma kuma sai ya yi sana'an hannu zai ci abinci.
وتمت بزوج أوريا 100، وقد نبه على ذلك في الكتاب العزيز بقوله تعالى:
Walihi to kaji kuma daga baya ma ya cika ɗaya na 100 kamar da Ƙur'ani ya bayyana.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. وفي حديث أنس عنه صلى عليه السلام: فضلت على الناس بأربع.
To a wani hadisi da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce an fifita ni akan mutane bi 40 da abu guda huɗu da aka bani ba a baiwa wani ba.
بالسكاء والشجاعة،
Annabi Allah ya bayi kyauta fiye da na kowa da kuma sadaukantaka.
وكثرة الإجماع وقوة البطش.
Allah ya bahi yawan kusantan iyali da kuma ƙarfin riƙo, ƙarfi ma da aka bahi daban yake da na wani.
وأما الجاه فمحمود عند العقلاء عادة، وبقدر جاهه عظمه في القلوب.
Shi wanda yake duk mutumin da aka ce yana da alfarma, to shi abin godiya ne ga masu hankula a ga al'ada, gwargwadon alfarmar tasa da kuma girmansa wajen kusanci.
وقد قال الله تعالى في صفة عيسى عليه السلام: وجيها في الدنيا والآخرة، لكن آفاته كثيرة.
Sai dai ba da banza ba Allah ya ce da Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya bashi alfarma duniya da lahira, sai dai kuma akwai masihu da yawa daga cikin lamarin.
وهو مرر لبعض الناس لعقبى الآخرة.
Sai dai wasu kuma daga ciki hakan yakan sa wasu su samu cutuwa nan gidan lahira, saboda lahira Allah ya faɗa tilka darul akhirati naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadin wal aqibatu lil muttaqina.
فلذلك ذمه من ذمه ومدح رده.
Aka yi sa malaman suka kaso gida biyu, wasu sun yabi auren, wasu kuma suka ƙi yaban auren, don wani zai auren ba zai iya adalci ba, wani kuma ya zama ba auren ma nan ya fi fitina. To kaji dai layin da malaman suka tafi a kai.
نعم. وورد في شرع مدح الكمول وذم الألو في الأرض.
Wasu malaman ya zo a cikin shari'a saboda yaban da aka yi wa auren kumuli, shine abin da ake nufi ya zamanto mutum ya sadaukantaka, kuma wasu sun zargi ɗaukaka ɗin a bayan ƙasa.
وكان صلى الله عليه وسلم قد رزق من الحشمة والمكانة في القلوب.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika ana azurtawa daga wato hishima ɗin kamar natsuwa da kuma samun matsaya zuciya, wanda yake da auren hakan yakan faru a gare shi.
والعظمة قبل النبوة عند الجاهلية وبعدها.
Da kuma girmamawa tun gabanin annabta da kuma zamanin jahiliya ma mai aure yana da daraja.
وهم يكذبونه ويؤذون أصحابه ويقصدون أذاه في نفسه كفية.
Bayan wannan haila yau ma sau da yawa mutanensa ba su gaskata shi ba, sun cuci sahabbansa kuma sun nufe yi su ma su cutar da shi a karan kansa a ɓoye.
حتى إذا واجههم آزموا أمره وقروا حاجته.
Amma duk lokacin da shugaba din ya fuskance su, to kuma sai su girmama lamarinsa, kuma abin da ya zo nema na bukatan su biya masa.
وأكباره في ذلك معروفة سيأتي بعضها.
Kuma labarai ɗin irin wayannan sanannu ne a hadisai. Za mu zo da sha.
Matsayi da bashi.
وإنافة رتبته بالاصطفاء والكرامة في الدنيا.
Da kuma inafa ɗaukakan darajar da Allah ya ba annabi da zaɓin da Allah ya bashi da karama a nan duniya.
فأمر هو مبلغ النهاية.
Wannan lamari ne wanda ya kai matuƙa a nihaya na kaiwa matuƙa.
ثم هو في الآخرة سيد ولد آدم.
Kuma a lahira shine shugaban 'ya'yan annabi Adamu, wala faharin, ba da alfahari ba.
وعلى معنى هذا الفصل نظمنا هذا القسم بأسره.
Wala hada bisa ga wannan ma'ana da wannan fasali muka tsara wannan wato rabo bi asarihi baki ɗayansa, shine bi asarihi jami'ihi kenan.
الفصل التاسع ما يتعلق بالمال والمتاع. وأما الضرب الثالث فهو ما تختلف لها.